Rashin imani da rashin kishin Najeriya da rashin sanin darajar ran ɗan adam da Buhari ya nuna wa al'ummar Najeriya, ya kamata duk ɗan Najeriya ya shiga hankalinsa. Tun da ake shugabanni a ƙasan nan, ba a taɓa shugabanni azzalumai masu tada zaune tsaye, masu ƙabilanci, marasa adalci, wanda kuma suka rena wa 'yan arewa wayo ba, kamar gwamnatin Fulani ta Buhari. Mijin wannan sokuwar. E, Aisha ba, sokuwa bigidajiya jahila. Ba don ke bigidajiya ce jahila ba, me kika ɗauki kanki? Kin ɗauki kanki kina mulkin mallaka, mulkin malakutu? Ba don ke awon igiya ba ce. Waɗanda suke 'yan ƙasa, 'yan asali, 'yan tushe, waɗanda aka haifi kakanninsu da kakannin kakannin kakanninsu, da kuma waɗanda su suka kafa ƙasar ma, da suka ce za su yi irin wannan shashancin naki, sun tafi kwandon sharar tarihi, bare ke 'yar cirani wacce iyayenki kwata-kwata zuwansu Najeriya yau shekara 218. Tabbas, Aisha, kin zama cikakkiyar 'yar ta'adda a siyasance, kuma marar kunya wacce kin mance kanki ko ke wace ce, kin manta waɗanda suka san ki, kin manta waɗanda in kika gansu da a wani gurin ma sai kin sunkuyar da kai saboda abin da kika sani da abin da muka sani. Aisha, a kan ke jahila ce, ba karatu kika samu mai inganci ba. Ba don ma Buhari ya samu wannan shugabancin ba, da haka za ki koma ga Ubangijinki ba ki da digiri ko ɗaya. Awon igiya, matayen shugabannin ƙasa ba sa zama jahilai da ƙiƙai, ba abin da suka sani sai makirci da abubuwan da ba a rasa ba wanda ke kin sani ni na sani. Na ga wannan yaro da ido na an fito da shi, shi yasa nake miki wannan maganar bigidajiya. Ke a naki shashancin kin ɗauka za mu zuba miki ido, ki tracking ɗin yaro, ki aika ma'aikatanki Fulani? Ma'aikatanki Fulani su je su sami yaro su yi ma duka su ɗauko su kawo miki ke ma ki daka? Kuma ki je ki rufe, kina tsammani za ki zauna lafiya? To ko kakanninki ne suka sari Abuja, biki isa ki haka ba, bare ke fiƙe ce kafi ƙaya tsini. Aisha, kakanki na uku fa baya fa Najeriya, kabarinsa ke kanki baki san inda ike ba. Domin a lokacin nan yana bin jeji da jeji yana kiwo, ba asali ba tushe ba mafari. Ba dai ke Bafulatana ba ce? Wannan magana dolen ki ki ji, kuma ki ji daga bakin uwar ɗakinki, uwar ɗakinki, na'am, uwar ɗakinki, ke kin fi sanin cewa ni uwar ɗakinki ce. Mecece ke? Bafulatana ce. Ba daɗi ba ragi, iyakacinki kenan. Ba za ki iya hawa sama ba, ba za kuma ki sauka ba. A Bafulatana ke kuma a Fulatancin za ki ƙare ko me kika yi. Na'am, mun tafka kuskure da mijinki i yaudare mu da kuka da ƙarya da yaudara muka zaɓe shi, amma gwara da muka zaɓe shi. Domin zaɓen Buhari alheri ne, ya tona wa duk wani Bafulatani asiri a ƙasar nan. Ke ko Fulanin ma ke a cikinsu Kin zame musu sankara. Kin zame musu sankara domin ke awon igiya ce. Allah ya tona muku asiri. Kawar da kai da kuka yi, ana mana kisan ƙare dangi, ana mana kisan kiyashi. Sai gashi kafin ku sauka Allah ya bankaɗi asirinki daga ke har Pantami, har mijinki, har ƙusoshin gwamnatinku Fulani. Domin ba za mu ɗora mu jami'an tsaron Najeriya ba, ba mu da matsala da jami'an tsaron Najeriya. Muna da matsala da waɗannan Fulanin da kuka yi wa training da kuɗin 'yan Najeriya, kuka bar suka zama 'yan ta'adda, su kashe civilian, su kashe sojoji, su kashe 'yan sanda, ki kuma aika su su ɗauko yara. Ba a san iya yaran da kika ɗauko ba sai Allah. Da yake ke fitsararriya ce, ba ki da kunya, ba ki da mutunci. Duk zagin da 'yan arewa, 'yan kudu suke miki, me ba su faɗa miki ba, me ba su rubuce-rubuce a kanki ba? Fallin gijijeji somomo. In kin je ki kudu kina raɓe-raɓe, kina sunsunkuyar da kai, kina jin tsoron su, sai kin dawo arewa ki girgije ki zama mace. Wa za ki zama wa mace a nan? Biki san 'yan arewan akwai 'yan asalin arewan wanda kakannin suka sari arewan ba? Ko dan ba a faɗa miki ballagaza? Aisha Buhari, ke fa kin fa zamewa fa dangin mijinki ma fa annoba. Ba fa ke fa wanda kika bari, amma shi yasa ni kuma zan nuna miki iyakar ki kat. Ba ki da future ta siyasa a ƙasar nan, Aisha. Ƙarya kike ki tunanin siyasa a ƙasar nan. In kina da wannan tunanin ma ki watsar. Domin za mu fito mu tsaya a hanya. Idan kika kuskura kika ce za ki mafarkin siyasa, mu ne za mu yi miki wankin babban bargo. Aisha, kin san mai gida da gilas baya jifan gidan mutane da dutse. Wannan maganar mu bashi da ni da ke. Lokaci in yayi, idan 'yan Najeriya suna da rabo, to sai su san me nake nufi. Amma ke kaɗai, sai ke, sai waɗanda suka sani wannan magana za su iya fahimtarsa. Domin ke ba Bahaushiya ba ce. Wani abin in na faɗa miki kina buƙatar a yi miki translation ɗin shi. Wallahi Aisha Buhari baki da kunya sam. Baki da kunya. Da kina da kunya, irin rayuwar da kike ta da, da wallahi in an ce ki ebi 'ya'yan Fulani ki tura su su je su ɗauko yaro su yi duka, wallahi da biki ba. To amma tuni zan miki yanzu, Aisha Buhari, kuma dole zan taɓo wani layi wanda na tabbata masu bibiyar Jarumar Hausa za su so in gutsara musu wani labari. Amma kafin in basu, zan miki tuni. Kina Daura ko kuma mijinki yana Daura a lokacin da aka kama mace da ciki wata 9, Bahaushiya. ‘Ya'yanku na Fulani da kuka kawar kai suke ta'addanci. Matan nan tana da tsohon ciki, aka ce mijinta ya kawo miliyan 5. Bayan mijinki ya rufe bodoji, ya karya tattalin arzikin 'yan arewa. 'Yan arewa. Mutumin nan da ha maza ha mata ya samu wannan miliyan 5 zai kai, aka bugo waya aka ce ta haifi 'ya'ya biyu, sai ya kawo miliyan 9. Ya haɗa miliyan 9 ikai zai ɗauki matarsa da 'ya'yansa, ya ce ina 'ya'yana, ina matar? Suka tuntsire da dariya da suka ƙirga kuɗi ya cika, suka ce ga matarka can. Tana rana har ta fara kumbura. Ya ce to ina 'ya'yan? Suka ce ai ita waccan Bahaushiyar, haka suka ce. Abin da isa haɗiyar zuciya ta yi ta mutu, suka ce su ba sai suka kashe ta ba, amma 'ya'yan da ta haifa mace da namiji Sai suka ga karnukansu na Fulani suna so su ci 'ya'yan Hausawa, suka iba suka zubawa jinjiran na Hausawa biyu waɗanda basu ji ba basu ga ba, suka jefa wa karnukan suka cinye. Shine uwar 'ya'yan ta haɗi zuciya ta mutu. Ba don ke tantiriyar daƙiƙiya ce jahila ba, wannan bai isa ki ce a kamo waɗannan a hakunta su ba. Ja'ira 'yar ta'adda, bigidajiya, awin igiya, daƙiƙiya, wacce ba dan mijinki ya zama shugaban ƙasa ba, ke da jirgi sai dai ki gan shi a sama. Ba zan taɓo zancen jirgi ba, na riga na yi. Ba ki da labari a Katsina, ina Katsina ina Daura. Bahaushiya ta haihu, Fulani ‘ya'yanku suka je gidan sunan suka ce me ake, aka ce suna, me aka haifa aka ce gashi. Suka sunkuya suka ɗauki ɗa namiji suka buɗe tukunyar sanwarsa suka jefa shi a ciki sai da ya dahu lugub, suka ce uwarsa da ubansa da kuma Hausawan da suka zo suna sai sun cinye, suka ɗora kowanne daga cikin suka ɗora masa bindiga. Ba ki da labari fitsararriya? Ba ki da labari so kuwa awin igiya? Ko ku kin ɗauka mu ɗin ma irin wannan 'ya'yan wannan Muhammad Daura ɗin ne za ki zo ki bankaɗanci, ki rashin kunya, ki tsiwa, ki zauna lafiya. Idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Aisha Buhari dama a cikin muke dam da ke, saboda duk ta'addancin da 'ya'yanki Fulani su Turji, su Aleru, su Dogo Gyaɗi, su Kububu, su Manjagara, ai mun san duka da ɗaurin gindinku. Buhari shi ya ɗaure musu gindi, kuma keke ce tantagaryar me sa ya kawar da kai a ci gaba da kishan Hausawa. Mafarkin da kuke kenan, mafarkin da kakanki ɗan ta'adda ɗan Fodiyo ike na ƙasa. Aisha Buhari, haka Allah ake so idan ku ba ku da tushe, ba ku da asali, ku Fulani kuna jingine a inuwar Hausawa, kuna raɓe a ƙarƙashin Hausawa. To ko Bahaushe daga yanzu ba zai ƙara barin wani bigidaje sokon Bafulatani yi wani abu a ƙasar nan mu ja baki mai shiru ba. Mu muka zaɓe ku. Aisha Buhari, ba don mu ba ƙarya kike mijinki i koma i shugabancin ƙasar nan. In da yayi a juyin mulki, amma a dimokuraɗiyya da bai isa ba. Ba shi da komai, da koɗaɗɗiyar riga yake yawo. ‘Ya'yanki fuskar su baƙi ƙirin. Aisha Buhari, na ji labari ba ki mallaki saniya taki ta kanki ba fa. Gori zan miki don ki sani kin taɓo rina a gidanta. Saboda wannan shashancin da kika yi, idan mu iyayen gidanku Hausawa ba ma tashi muna taka muku birki a ƙasan nan, to wallahi ba za mu yafe wa kanmu ba mu Hausawa. Dole ne, saboda ke kina ganin kin cika kin bunƙasa kin zama kaman burodi, domin ba komai, totuwa ce, tsofai tsofai da ke. Ki sa yaro ki kama shi da duka, kin ɗauka ke yarinya ce, al'ada ta yanke miki. Ƙashinki ba shi da ƙarfi irin na da da kika karya yanzu me kika amfana? Da wacce ƙafa za ki zo kina raye-raye kina girgiza gindi a gidan rediyo da talabijin ana kallon ki? Da yake ke Bafulatana ce, kina girgiza mamanki kina rawa, kina girgiza wannan foko-foko jikin naki. Malaman Fulani gaba ɗaya sun ja baki sun shiru ba su ce haram ba. Yanzu da wata ƙabila ce musulma 'yar arewa ta wannan, da gaba ɗaya waɗannan malaman bambararrukan mabiya addinin Fodiyanci da suna nan suna zagi suna cewa bai dace ba matar shugaban ƙasa ta yi karawa. Amma da yake ke Bafulatana ce, halal ne. Fitsararru marasa kunya wanda ku ba ku san kawaici ba, in ane muku kawaici sai kun cika wa iyayen gidanku ciki. Me kika tsinta yanzu? Ke ba ki da hankali, da kina karanta tarihin ma matan shugabannin ƙasa na duniya waɗanda suka yi irin halinki, Suka zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Da kina da ilimi, da kina karance-karance, da biki sa kanki a cikin wannan tsaka mai wuya ba. Duk dama kowa a cike ike da ku. Ba mai son ku, ba mai ƙaunar ku, ba mai kare ku sai waɗannan malaman na mararruka Fulani ƴan uwanki, su suke amfani da addini kamar yadda kakanki ɗan ta'adda ɗan Fodiyo ya yi. Ke baki da labarin matar General Francisco? Ƙarshen shugabanni dictatorship wanda suka yi a Spain, biki ga ƙarshen ta ba, biki ga ƙarshensa ba. So kuwa daƙiƙiya akan ba kya karatu, shi yasa biki san abin da kike ba. Biki ga ba Suzan Mubarak? Mijinta zanga-zanga aka tashi ana zaginsa, ana rubutu a titi, ana yawo ana zaginsa. Da yake ita mai ilimi ce, 'yar manyan mutane ce, bata buɗe baki ta ce uffan ba har aka cire mijinta. Ba wanda ji Susan Mubarak ta ce wani abu. Ko da yake ban adalci ba in na haɗa waɗannan mutane masu daraja, masu mutunci da ke awon igiya wanda baki san inda kanki ike ba, wanda ke sam ba mai kiran ki first lady, sai dai a kiran ki last lady, last day, last lady. You are last lady, not first lady. Domin a duk matan shugabannin ƙasa na Afirka ba wacce ta ƙasƙantar da kanta, ta wulaƙantar da kanta sai ke. Ai kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Ai ku ba 'yan goyo da zani ba ne. Duk wanda ya ɗauke ku sai ya wurgar. Duk wanda ya ce ba Fulatani mutum ne, daga ƙarshe sai ya wurgar ku. Ba ku da amana, ba ku da mutunci, ba ku san alheri ba sam. Ke ko kunya ba kya ji? Abubuwan da na faɗa miki na ɗazu, akwai man fetur aka tiltilawa mutum 44 aka ƙone, biki magana ba. Ashe kin san ki tracking ɗin mutane ki kama su? Idan biki tracking ina ba kin kama, ai tun ranar na faɗa miki ke ba 'yar halar bace. Kuma ke yanzu muka fara da ke, wallahi in kina na mafarkin siyasa, mijinki in ya fice ki koma ki je ki tsugunna, abin da kika sata ki je ki cike da 'ya'yanki. Lokaci ne. Mun ga ƙarshen King Farouk na Egypt, wanda mujoharat ko kuma diamond diamond da lu'lu da gold a cikin akwati akwati, idan matarsa za ta yi kwalliya ake ɗaukowa ake buɗe mata take. ‘Ya'yanta sai da suka yi shara da wanke-wanke a Amerika, domin ke da ƙiƙiya ce, ba jahila ba ce, ba mai ilimi ba ce, jahila ce ke, ba karance-karance kike ba, yasa baki san me ake nufi da shugabanci ba. Shugabanci ba wasa ne. So kuwa kin ba mu dama, dama muna cike da ke. Wallahi Aisha Buhari, masifar da kika shiga addu'a ce ta tsofaffi da Fulani suka kashe 'ya'yansu, kuma sun tsufa, girma ya cin musu, ba inda za su zauna, suna nan a titi suna tsine miki dare da rana, suna addu'a Allah ya tozarta ki, kuma Allah ya karɓi addu'arsu. Ban daɗe da dawowa daga Sokoto ba, ban yi wata ba da dawowa daga Sokoto. Na ga abin tausayi a Sokoto. Na ji irin tsinewar da ake miki da ke da mijinki. Na ji irin Allah ya isan da ake miki da ke da mijinki. Subhanallah, subhanallah, Allah ya karɓi addu'arsu. Na ga tsohuwa a Sokoto, 'yar shekara 75, wanda matasan Fulani guda ɗaya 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 11 suka yi mata faɗe, ta haɗe ta gaba ta baya take bayan gida. Ta gaba ta baya take bayan gida. Kuma kun san inda waɗannan 'ya'yan naku suke. A ci zarafin 'ya'ya, a ebi 'ya'ya a kai masallaci a yi faɗe, amma kin yi fumfuris. Sai an magana ku ce ɗan Fodiyo ika addini ƙasar Hausa. Sai an magana ku ce Hausawa maguzawa ne. Haba Aisha Buhari, kin ɗauka za a ci gaba da zama haka A ƙyale ku ku ka rashin kunya, kuna tsiwa, kuna fitsara, kune wa iyayen gidanku rashin kunya, a ƙyale ku. Yau shekara 1000 shigowar addinin Musulunci ƙasar Hausa. Amma kuka tashi rashin kunya da fitsara sai ku ce wannan bigidajen wanda kuke kira ɗan Fodiyo ba shi ya kawo musulunci ƙasar Hausa. Yanzu ke musuluncin kike? Ke yanzu abin da kika yi musulunci ne? Kika yi amfani da ƙarfinki kika ci mutuncin yaro ƙarami? Ke kuma naki 'ya'yan ba kya so ma ƙuda i taɓa su? To idan kin hana ƙuda i taɓa su, 'yan watanni ne, ƙudan Ubangiji ya fi ƙudan da ike duniya da kike gani. Ki je ki tambaya 'yar gidan King Farouk. King ne fa, shi ike mulki gaba ɗaya a Egypt. Wanda har ki mutu matarsa ba za ki kai darajar rabin rabin 'yar aikinta ba ma. Amma 'ya'yanta sai da suka yi wanke-wanke da shara. Kar ki ga kuɗin da kika sata, kar ki ga matan da 'ya'yan da kika aura wa 'ya'yayenki, duniya mai juyi ce, biki san yadda duniya za ta yi da ke ba. Allah ya isan mutane da take kanki Aisha Buhari, wallahi wannan so mun taɓa kika fara samu. Iyaye suna ta tsine miki albarka da ke da mijinki saboda bala'i da masifa da kuka sa su. Na ga yarinya 'yar shekara 9 ba ta magana kwata-kwata, aka ce Fulani ne suka filla kan ubanta suka cire daga jiki suka danƙa mata. Tun daga nan 'yar ta haukace. Na ganta da idona a Sokoto. Amma duk wannan biki magana ba. An ebi matan aure an kai masallaci, an yi musu faɗe, an yanka su, duk wannan biki magana ba, kamar baki a ƙasar nan. Amma in kika tashi nuna foko-foko kina yawo kamar sosuwa, sai ki nuna ƙarfinki akan yaro ƙarami jikanki tsofai-tsofai da ke. To ina fata wannan magana da zan miki ita ce ta ƙarshe, domin ina baki tabbaci Aisha Buhari, dukka abin da zaki ba za ki iya matar General Francisco ba. Ki ga hotonta, har ki mutu ba za ki samu darajar rabin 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 darajar motar da take hawa ba, domin ke ba komai ba ce, biki iya komai ba. In za ki je kudu fa, jakankuna kike iba saboda kina jin tsoro karki kwalliya su yi miki dariya. Kin manta ko kin ɗauka ba mu sani ba? Duk abin da kike, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Aisha, in na ɓallo miki wani liƙin, na rantse da Allah sai kin ce ni aljana ce ba mutum bace. Saboda duk abin da kike wallahi a tafin hannun mu kike. In kin ga kwarkwasa da girman kai da hura hanci sai kin da arewa, kina zuwa kudu yanda ka san ɓera a gaban kyanwa haka kike. Dan ki san mun san ki, kar ki ɗauka duk abin da kike ba akan idan mu kike ba, wallahi akan idan mu kike. Wani sa'in mu ce ba mu taɓa ganin mace guda ɗaya a gurin miji bora ba sai ke. To kuma ita tsiyar bora dama idan ta tashi iskancinta sai ta ce za ta yi a waje don a ce ita wata ce. To wa za ki wa burga Aisha? Mun ga mabirgi ma bare ke. To saboda haka Aisha Buhari, ina fatan wannan shine audio na na ƙarshe a kanki. Kuma ina kiran duk matasan arewa, renin wayo ne da ƙasƙanci da wulaƙanci da wannan bigidajiyar da ake kira Aisha take muna. Ai a kudu bata isa te wannan shashancin ba da rashin kunyar da renin wayan ba. 'Yan kudu me ba sa faɗa mata. Kuma mu ma maganin mu kenan 'yan arewa. Ana kawo ɗan takara, ai musulmi ne, ai namu ne, ai mu zaɓe shi. Wacce uwar Buhari ya mana? Ba abin da Buhari ya tsinana mana she cin zarafi da cin amana da ƙasƙanta mu da wulaƙanta mu daga korar mu daga ƙauyukan mu. Abin da Buhari ya ɗaura gindi Fulani kenan suke wa 'yan arewa gaba ɗayan mu, ba wanda baya cikin bala'i da masifa.
Ta mulkin wannan na Buhari. Ina fata Aisha Buhari, zagon ƙasa da kuka yi wa ƙasan nan, ina fata Ubangiji Allah isa ƙaiƙayi i koma kan masheƙiya. Yanda na san a halin da kike, ba ki da kwanciyar hankali, ranki a ɓace ike, duk abin da kike da shi, Aisha Buhari, ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba, domin kin san abin da kike so ɗin nan wallahi ba za ki same shi ba. Ki daina mafarki, ki tsaya tsayuwar daka a inda kike kawai. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da raɓa, sai dai ki ƙari mafarki kina imagination, amma abin da kike tsammani ba zai faru ba, domin 'yan Najeriya mun zuba miki ido. Na baki a rufe, na baki a rufe. Duk abin da kike wallahi muna sane da ke, muna sane da ke. Mu mata idan maza idansu a rufe ike, mu mata idan mu a buɗe ike. Na ga malaminki yana ta kare ki, neman rubutu mai tsawo. Na ga yana ta kare ki, da yake shi ma sabna ne, soko ne, yana so ya haɗa ki wai da Aisha Ummul Mu'minin. Yana cewa wai in an ci miki mutunci an ci wa Buhari, kamar yadda aka ci wa Aisha Ummul Mu'minin, ai ana nufin manzon Allah ne. Malaminki wanda kika sani na sani. Ki faɗa masa ki ce ya taka tsantsan, kar ya ɓallo miki liƙi, ya rufa miki asiri, ku gama ki fice. Domin ba na ƙarisa ba. Aisha Buhari, wallahi linzami nake sawa harshe na. Kin san Allah, kin san Allah Aisha Buhari, duk ran da kika yi mafarki na ki fito siyasa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Aisha, ke da kanki zaki ce kin janye. Kin ga yadda kika yi waɗannan, kika sa aka kamo shi, da kanki kika janye ƙara, to haka duk ran da kike mafarki, domin na san tsiyarki. Akwai abin da kike tunani, shi yasa kwanaki kika fito kika ce a yafe muku. Ai Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Abin da kuka shuka a zuciyar iyaye, Allah Ubangiji isa ku gani a kanku da ‘ya'yayenku, daga ke har mijinki. Duk wani bala'i da masifa da kuka saka iyaye a ƙasan nan, Allah isa ku ga wannan a kanku. Duk wani mareci da kuka sa yara suka zama marayu, Allah isa ku gani a tsakar gidanku. Duk matar da aka kashe mijinta ta zama gwauruwa da 'ya'ya marayu a gabanta, la haula laha wala quwwa, Allah isa Aisha Buhari ki gani a kanki da zuri'arki. Duk uwa da gyatuma da aka kashe 'ya'yanta, masu kula da ita ta zama abar tausayi take bara a titi, Aisha Buhari, Allah Ubangiji isa ki gani da ke da 'ya'yayenki da zuri'arki gaba ɗaya. Duk wani namiji da irasa matarsa, irasa 'ya'yansa, irasa hankalinsa, Ubangiji Allah isa ki gani a zuriyarki gaba ɗaya. Kin san Shata ya ce duk wanda aka yi wa addu'a aka ce halinsa ibishi ya yi fushi, to halin ne ba na arziki ba. Ina fata duk abin da kuka shirya a ƙasan nan, cutar da kuka yi wa al'ummar Najeriya, da cin zalin da kuka yi wa al'ummar Najeriya, da satar da aka yi a Najeriya, da tattalin arzikin ƙasar nan da kuka cutar, da al'ummar da kuka cutar, Ubangiji Allah isa ku gani a zuri'arku daga nan har ranar tashin kiyama. Aisha Buhari, da ke da mijinki da zuri'arki gaba ɗaya har ranar tashin kiyama. Saboda kun cutar da al'ummar Najeriya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar'adua shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sunkui da kai, ya ce sai ɗauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu. Heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, Ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki. Naira biliyan 11 ya ɗauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar Ɗan Fodiyo su suka je suka kama Sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roƙi a sako su, yaransu ne. Shikenan, ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare. Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.